Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu zai yi wata ganawa da hafsoshin tsaron ƙasar nan. Jam'iyya mai mulkin ƙasar nan za ta samar da tsarin da 'yan Najeriya mazauna ƙasashen waje za su kaɗa ƙuri'a a zaɓe. Gwamnan jihar Kaduna Uba Sani ya ɗora laifin rashin ci gaban yankin Arewa kan gwamnonin yankin. A ƙasashen ƙetare, ƙungiyar tattalin arzikin ƙasashen Afirka ta Yamma ECOWAS za ta gudanar da wani taro na musamman. Masu kallon mu, barkanku da warhaka da kuma sake kasancewa da mu a labaran Muhasa. Sunana Fatima Muhammad Adam, ga cikakkun labaran. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu na shirin yin wata ganawa da hafsoshin tsaron ƙasar nan kan kashe-kashe a jihohin Plateau da Benue da wasu sassan ƙasar. Ganawar na zuwa ne bayan dawowar shugaba Tinubu bayan ya kwashe makonni 2 yana ziyarar aiki a birnin Paris, babban birnin ƙasar Faransa. Ana sa ran ganawar za ta sake duba ƙarin tashin da ake samu da kuma matakan magance su. Hakan na zuwa ne yayin da gwamnatin ƙasar ke ɗora laifin ƙarin kashe-kashen da ake samu akan gwamnonin jihohi. Gwamnatin tarayya na ɗora alhakin hakan kan rashin sanya kuɗaɗe kamar yadda ya kamata a cibiyoyin tsaron da ke jihohi, duk da dai ɗimbin kuɗaɗen da ake warewa domin yin hakan. Matsalar tsaron na ci gaba da zama babban ƙalubale ga hukumomin tsaro a ƙasar nan, lamarin da ke sanadiyar mutuwar dubban rayuka. Shugaban APC na ƙasa Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya bayyana cewa jam'iyya mai mulki na ƙoƙarin samar da tsarin da 'yan Najeriya mazauna ƙasashen waje za su kaɗa ƙuri'a a zaɓe. Ya ce APC na aiki tare da Majalisar Dokoki ta ƙasa domin tabbatar da cewa 'yan Najeriya mazauna ƙasashen waje sun samu damar kaɗa ƙuri'a a zaɓuka na gaba. Ganduje ya faɗi hakan ne a yayin da yake ƙaddamar da sabon kwamitin gudanarwa na jam'iyyar APC reshen ƙasar Faransa a babban birnin Paris a ƙarshen mako. Ya jaddada mahimmancin haɗin kai tsakanin mambobin jam'iyya a ƙasashen waje, yana mai cewa suna da rawar da za su taka a ƙoƙarin sake fasalin tattalin arzikin Najeriya. Hakan na ƙunshe ne a cikin wata sanarwa da mai magana da yawun shugaban na APC na ƙasa Edwin Olofu ya fitar a ranar Litinin. Shugaban na APC ya ce yanzu a ƙasar nan ana samun ƙarin kuɗaɗe don ayyukan raya ƙasa, kuma gwamnoni da shugabannin ƙananan hukumomi sun shaida haka. A nata jawabin, sabuwar shugabar jam'iyyar APC reshen Faransa, Hajiya Amina Musa Baba Suzuki, ta ce 'yan Najeriya mazauna ƙasashen waje na alfahari da ƙasarsu, inda ta ce sun kasance shugabanni kuma masu ruwa da tsaki da ke da babbar gudunmawa ta dubban miliyoyin naira kan yadda suke alfahari da dimokuraɗiyyar Najeriya. Tsohon shugaban Majalisar Dattawa Ahmad Lawan ya buƙaci 'yan Najeriya da su riƙa yin addu'a ga shugabannin ƙasar nan. Ya bayyana haka ne a ranar Litinin, inda ya ce yin addu'a ga shugabannin ƙasar, musamman shugaban ƙasa, na da matuƙar muhimmanci wajen samar da haɗin kai da ci gaba a Najeriya. Rahotanni sun bayyana cewa Sanata Ahmad Lawan ya bayyana haka cikin saƙonsa na bikin Ista, inda ya buƙaci 'yan ƙasa da su kawar da bambance-bambancen da ke barazana ga haɗin kan ƙasa. Sanatan ya bayyana cewa akwai matuƙar buƙatar a riƙa yi wa shugabannin Najeriya addu'a domin samun nasarar shawo kan ƙalubalen da ƙasa ke fuskanta. Sanatan ya buƙaci 'yan Najeriya da su ƙarfafa niyyarsu ta inganta ƙasa dunƙulalliya wacce kowa zai yi alfahari da ita. Tsohon kwamishinan yaɗa labarai na jihar Zamfara Ibrahim Dosara ya mayar da martani ga ikirarin gwamna Dauda Lawal da cewa ya samu naira miliyan 4 kawai lokacin da ya karɓi ragaman mulkin jihar. Dosara ya mayar da martani ne kan wata hira da gwamna Dauda Lawal ya yi a ranar 14 ga watan Afrilun nan. Tsohon kwamishinan a mulkin tsohon gwamnan jihar Dr. Bello Matawalle ya ce babu gaskiya cewa Dauda Lawal ya samu jihar a lalace. Dosara ya bayyana wannan ikirari a matsayin ƙarya tsagwaranta da bai kamata mutane su amince da ita ba. Dosara ya ce ƙarya ce cewar tsohon gwamna ya bar bashin naira miliyan 14,000, inda ya ƙara da cewar ya bar naira miliyan 2,600 daga Bankin Duniya da miliyan 6,300 na tallafin hukumar ilimi tun daga tushe UBE. Ya kuma ce akwai naira miliyan 2,700 daga tallafin NG Cares Wanda ya samar da ribar naira miliyan 42,000 ga gwamnatin Lawal. Dosara ya ƙara da cewa tsohon gwamnan ya bar bashin albashi na wata 3 kacal saboda rashin isasshen kuɗin shiga daga jihar ke samu. Tsohon kwamishinan ya yi kokwanton zargin Dauda Lawal cewa akwai rabin albashi na tsarin ma'aikata a gwamnatin jihar. Kano, jihar da ta fi kowace yawan al'umma a Najeriya, da jihohin Jigawa da Katsina na ci gaba da koka kan rashin wutar lantarki. Hakan ya biyo bayan ɗauke wutar da kamfanin rarraba wutar lantarki da ke jihar Kano, KEDCO, ya yi. Wasu mazauna birnin sun ce wutar da suke samu ba ta wuce sa'o'i 2 zuwa 3 a kullum a kwanaki 3 da suka gabata. Mazauna jihohin uku daga cikin jihohin da ke fuskantar yanayi na zafi a arewacin ƙasar, lamarin da ya sa ake matuƙar buƙatar wuta don sanyaya abubuwan sha da abinci da gidaje ko kuma shagunansu. Hakan na zuwa ne yayin da ƙananan masana'antu ke fuskantar matsaloli sakamakon ƙarancin wutar lantarkin, lamarin da ya kai ga durƙushewar wasunsu tun a watannin baya. Rahotanni sun nuna cewa al'umma a nan jihar Kano sun fara yashe magudanan ruwa da kwalbatoci saboda gabatowar damuna. Wakilinmu Umar Adam Rano na ɗauke da ci gaban rahoton.
A wasu yankunan na birnin Kano, alamu sun fayyace cewa an fara aikin yashe magudanan ruwa, sai dai kuma yawanci ba a samun damar kwashe sharar, sai dai a barta a bakin ramukan. Akan hakan mun samu zantawa da wasu daga cikin al'ummar Kano.
Gaskiya wannan kuskure ne babba. Ya kamata a ce tunda gwamnati ta fito ta yi sanarwa akan cewa a dinga ebe magudanan ruwa saboda cututtuka ba su da amfani, ko ba haka ba? Kuma hasashe ne wanda ƙasa ma gaba ɗaya ta yi. Yana da kyau gaskiya al'umma su dage su dinga gyara magudanan ruwansu saboda muhalli yana da kyau. Cututtuka, rashin gyara shi yake kawo cututtuka, musamman ka ɗauki sauro da sauran ƙananan cututtuka, za ga duk shara da cunkushewar sharar duk shi yake kawo irin wannan abubuwan. To kiran da muke so mu yi ga al'umma, lallai ya kamata a tsaya, ba komai a ce gwamnati ce za ta yi ba. Kowa yana da haƙƙi a kan ebe shara, ko a kasuwa ko a lunguna ko a cikin gidaje. Abu ne wanda yake mai kyau. Yana da kyau gaskiya, muna goyon bayan wannan al'amari sosai 100%. Muna addu'ar Ubangiji Allah ya sa al'umma waɗanda ba su gane ba su gane, waɗanda kuma suka gane su ci gaba da.
Na farko dai muna faɗakar da al'umma ko ba mutane shawara. Gahi damuna ta sauko kai wanda bai wuce 'yan kwanaki ko satattaki ta zo ba. Abin da yake kawo ambaliyar ruwa ko kuwa rashin tafiyar ruwa dai, na farko barin kwatace da leduna da dutsuna. Wannan in dai mutane sun ba da gudunmawa, sun ba da haɗin kai domin share ramin kwatantuna, za a samu nasara, kuma in Allah ya yarda ba za a samu ambaliyar ruwa ba. Babu abin da yake kawo mana koma baya ake samun irin wannan illa al'umma, 'yan unguwa ko 'yan cikin gari ko kowa da kowa sai a zuba ido a ce komai gwamnati ce za ta yi. Ya kamata mu ma a junanmu mu ringa sauwaƙa a kanmu, ba mu zuba ido mu ce komai gwamnati ce za ta yi ba. Yayin da muka haɗa kanmu mu al'umma ko 'yan unguwa ko 'yan gari.
Haka kuma mun yi ƙoƙarin jin ta bakin hukumar kwashe shara ta jihar Kano, sai dai kuma ba mu sami wanda zai yi magana a madadin hukumar ba, amma idan hali ya yi sun magantu za ku ji mu da su. Idan kuma za a iya tunawa, a kwanakin bayan nan ne hukumar hasashen yanayi ta ƙasa ta yi hasashen cewa akwai yiwuwar samun ambaliyar ruwa a wasu shiyoyin ƙasar nan, ciki kuwa har da jihar Kano. Al'amarin da ya sa ake ta faɗakarwa kan muhimmancin tsaftar magudanan ruwa da sauran hanyoyin na ruwa. Umar Adam Ali Rano a labaran Muhassa.
To kuna tare ne da sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Muhasa Talabijin. Za ku iya sauraron labaran da ma sauran shirye-shiryenmu a gidan rediyo Muhasa akan mita 92.3 a zangon FM. Ko kuma ku bayyana mana ra'ayoyinku ta shafukanmu na sada zumunta Facebook, Instagram, X @MuhasaTVR. To madalla. Gwamnan jihar Kaduna Uba Sani ya ce ya kamata gwamnonin jihohin Arewa su nemi yafiyar al'umma arewacin ƙasar nan saboda rashin ciyar da yankin gaba. Gwamnan ya ce wajibi ne shugabannin siyasa na yankin waɗanda suka riƙi mukamai a shekaru 20 baya su baiwa mutanen yankin haƙuri saboda tsantsar rashin ci gaba da baƙar fatara da ke ci gaba da mamaye yankin. A wata hira da wani gidan talabijin, Gwamna Sani ya caccaki 'yan siyasar da ya kira masu son zuciya da ke kushe manufofin gwamnati ba tare da la'akari da muguwar rawar da suka taka ba.
Ya ce kushe tsarin dimokuraɗiyya ya halatta, amma wajibi ne a yi shi bisa kyakkyawar aƙida da kuma amfanin 'yan Najeriya. Ya ƙara da cewa abin da suka yi kenan a matsayinsu na masu rajin kawo sauyi, ba domin suna kwaɗayin mulki ba. Gwamnan ya ce ya yarda shi ma yana cikin laifin yin wasarere da yankin Arewa, da haka ya ce bai ga amfanin kushe da aibatarwa ba. Don haka ya ce wajibi ne su samu yafiyar 'yan Arewa da ya ce sun bar su cikin ƙuntata talauci da rashin ci gaba. Ya nemi su amsa laifinsu kuma su gyara. Gwamnan jihar Borno Farfesa Babagana Umara Zulum ya amince da fitar da zunzurutun kuɗi naira miliyan 850 domin gyara rijiyoyin burtsatsen da gudanar da sabbin ayyukan samar da ruwan sha a garuruwan da matsalar ambaliyar ruwa ta shafa. Gwamnan ya ce za a yi amfani da kuɗin ne domin sayo famfuna da sauran kayan aikin samar da ruwa da gyaran rijiyoyin burtsatse a faɗin Maiduguri da garuruwan da ke kewaye da birnin. Wannan na daga cikin namijin ƙoƙarin magance matsalar ƙarancin ruwan sha a sanadin mummunan ambaliyar ruwa a ranar 10 ga watan Satumbar 2024 domin farfaɗo da kafofin samun ruwa a yawancin yankunan da abin ya shafa. Shugaban hukumar samar da ruwan sha a yankunan karkarar jihar Borno da tabbatar da tsafta ruwasa, Dr. Muhammad Aliyu ne ya bayyana wa manema labarai a birnin Maiduguri. Dr. Aliyu ya ce tuni masu samar da kayan aiki suka fara kai kayan aikin. Ya ce hukumar ta ruwasa ta jihar Borno ta asasa wata ƙungiyar ma'aikata ko ta kwana da za ta fara aiki ba da wani jinkiri ba domin gano dukkanin yankunan da abin ya shafa a makonni 2. Ya ƙara da cewa za su haɗa kai da ƙwararru a ma'aikatar albarkatun ruwa ta jihar da kuma sauran ƙwararru da suka dace. A garin Jos, ƙungiyar Kiristocin Najeriya reshen jihar Filato ta gudanar da wata zanga-zangar lumana domin nuna damuwa kan yadda ake kashe mutane a jihar kuma a wasu sassan Arewa ta Tsakiya. Zanga-zangar ta zo ne bayan har-haren da aka kai wasu ƙauyuka a jihar, inda mutane fiye da 100 suka rasa rayukansu. Maza da mata, matasa da tsofaffi sun fito ɗauke da alluna da ke ɗauke da saƙonni na neman a kawo ƙarshen kashe-kashen da rashin tsaro. Rabaran Gideon Fara, sakataren gamayyar majami'u a jihar, ya ce sun fito ne domin kira ga gwamnati ta ɗauki matakin gaggawa domin kare rayuka da dukiyoyi. Jihar Filato da wasu jihohin Arewa ta Tsakiya na fama da rikice-rikice tsakanin manoma da makiyaya da kuma matsalolin da suka shafi bambancin addini da ƙabilanci. A makonnin da ya gabata, gwamnan jihar Filato Caleb Mutfwang ya ce gwamnatinsa za ta ɗauki sabbin matakai, ciki har da hana kiwon dare da dawo da 'yan sintirin sa kai domin taimaka wajen samar da tsaro a jihar. Matsalar rashin kamun kai a tsakanin wasu mata, musamman a cikin adaidaita sahu, na ci gaba da zama ruwan dare a nan cikin birnin Kano. Abokiyar aiki Abasiya Musa Adam tana da ƙarashin labarin.
Babban abin takaici shine yadda zaka ga wasu mata suna ciye-ciye da shaye-shaye a adaidaita sahu. Wasu kuma zaka ga suna ta surutai da kawo maganganu iri daban-daban, wasu ma har da labaran gidajen aurensu. Abin takaici shine yadda wasu mata suke buɗe hira da maza ko masu adaidaita sahu. Mun fara samun wani direban adaidaita sahu akan wannan matsala.
Eh, wannan ba irin fasinja ba ma ɗauka, muna ɗaukan mata masu surutu, wacce ma za ka ga za ta haɗu da wani mutum ba ta ma san shi ba, za ta tsaya tana ba shi labari ko wani irin zamantakewa auren su ko na duk muna iya samun irin wannan ciki.
Haka kuma mun samu maza da mata masu shiga a daidaita sahun.
Dama wannan tana ɗaya daga cikin dokar da muka fitar da ita a cikin farm center game da duk wata mace da ta shigo mana kasuwa tana wannan abun, tana wannan siye-siyen, za mu dakatar da wannan babur da su. Akwai ma'aikata da aka kawo su da kayan gida, za su zo su tafi da su, cewar ba mu amince da wannan ba. Yanzu idan kika shigo farm center, inda aka ce ƙarfe 6 ta yi, ba za ki taɓa ganin wata mace a kasuwa ba ko a wani shago ba. Security da ciyaman na kasuwa da local government mun tsaya mun zauna mun haɗe kanmu. Su wa'annan mata da suke dama ana cewa charity begins at home, tarbiyya a cikin gida take. To duk ƴa mace ta fito tana wannan, ba ta da tarbiyya a rayuwa ko ba ta da kamun kai, saboda su mata iyayenmu ne, dole kuma duk abin da za mu gani za su yi na ba daidai ba, za mu ji ciwon wannan abu. Kuma wannan abu da ku zo kai, mun gode, Ubangiji Allah ya saka muku da alkhairi. Duk masu wannan abun babu kamun kai a tare da su.
Ai wannan ƙalubalen a mu mata, wani lokacin abu ana tunanin abu a ƙauye, amma a birnin ma yanzu kamar ya so ya fi yawa. Magana ta gaskiya, sai ki hau da mace wata daga haɗo ku kuna hawa, salamu alaikum, a daidai sahu, wallahi in ta fara kunce miki zaninta, abin zai baki mamaki. Surutu kala kala, abin da ke bai ma shafe ki ba, bai kamata ma ki ji shi ba, wata ƙawarta ma bai kamata ji ba, bare tana ta haɗu da ke a daidai sahu.
Surutu an ce kun ce kaza kaza, mai gidana ba wahala nake sha ko daɗi nake ji, me ya kai ki? Ko ki sai abu a titi a leda kina ci gayam gayam, wani da namiji a kusa da ke, wani gashi nan dai abin babu tsari. To tsakanin da Allah mata, mu mata a addini ma a musulunce mace da kamun kai aka santa. Muryar ki ma a wani wannan ɗin an ce al'aura ce, musamman ma ga maza, ko ba haka ba? Mu kame mutuncin kanmu saboda 'ya'yanmu da shi za su yi koyi.
A ƙarshe mun tuntuɓi Malam Lawal Adam Giginyu wanda ya ja hankali akan wannan muguwar ta'ada.
Gaskiya ne bai kamata ba mata su ringa zubar da mutuncinsu, suna yin abubuwan da suke nuna cewa ba su da tarbiyya, suna yin abin da yake nuna cewa ba su san addininsu ba, suna yin abin da yake saɓa mutuntaka da mutunci. Bai kamata mata su ringa yin wannan ba a ko'ina suka samu kansu. To yanzu lalacewar mata ya kai ga har a cikin adaidaita sahu, to zaka tarar sukan yi abu wanda yake tabbatar da rashin tarbiyya da rashin ɗa'a da rashin mutuntaka da rashin dattako da rashin sanin ya kamata. Shine zaka ga mata sun haɗa cikin adaidaita sahu, ba ma wasu ma ba su san junansu ba, wasu kuma sun san junansu tare suke. To amma a nan ne za su buɗe daba ta cin mutuncin mazajensu da tona asirin gidajensu da tozarta sirikansu da makamantan haka. Wato maganganu irin waɗanda bai kamata ba, ko da wanda ma ka sani bai kamata ka yi ba, sai su ɗauka su yi ta yi. Wannan da yake tabbatar da rashin natsuwa, ke tabbatar da jahilci da rashin ilimi.
Malam Lawal Adam Giginyu wanda ya ja hankali akan wannan muguwar ta'ada. Abasiya Musa Adam a labaran Muhasa.
To a fagen wasanni kuwa, Mubarak Ibrahim Mandori zai bayyana mana yadda take kasancewa.
Rahotanni na bayyana cewa ɗan wasa Odion Ighalo ka iya dawowa gasar NPFL domin ci gaba da fafata wasa. Tsohon ɗan wasan na Super Eagles ya bayyana sha'awarsa na ƙarƙare murza leda a gasar ta Najeriya. A yau ɗan wasan Najeriya John Obi Mikel ke cika shekara 38 na haihuwa. An haifi John Obi Mikel a ranar 22 ga watan Afrilun 1987. Ya fara fafata wasan ƙwallon ƙafa a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Plateau United kafin ya koma ƙungiyar Lyn da ke ƙasar Norway. A shekarar 2006 ɗan wasan ya koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea da ke Ingila, inda ya shafa shekaru 11. Ya kuma samu nasarar lashe manyan gasanni da suka hada da Premier Ingila da gasar FA da gasar cin kofin zakarun nahiyar Turai. A ɓangaren ƙasarsa ta Najeriya, Mikel Obi ya wakilci tawagar Super Eagles da ma ƙungiyoyin 'yan wasa na 'yan ƙasa da shekara 23 da 'yan ƙasa da shekara 17. John Obi Mikel ya ba da gudunmawa a lokacin da Najeriya ta lashe gasar cin kofin nahiyar Afirka a shekara ta 2013. A shekara ta 2019 ne kuma ya jingine takalmansa daga wakiltar Super Eagles. A yanzu dai ɗan wasan yana da shekara 38 na haihuwa. A wasannin da aka fafata a jiya gasar Premier Ingila, Tottenham ta sha kayi har gida a hannun Nottingham Forest da ci 3-1. Yayin da a daren yau Aston Villa za ta kai ziyara wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City. Duka a daren yau ɗin dai Mallorca ita ma ziyara za ta kai wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Rahotanni sun tabbatar da cewa ɗan wasa Kylian Mbappe ya murmure, zai kuma wakilci ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Madrid a fafatawa da za ta yi na wasan ƙarshe a gasar cin kofin Copa del Rey. Mubarak Ibrahim Mandawari daga fagen wasanni.
To a ƙasashen ƙetare, ƙungiyar tattalin arzikin ƙasashen Afirka ta Yamma ECOWAS ko CEDEAO ta ce za ta gudanar da wani taro na musamman kan ficewar ƙasashen Nijar, Mali da Burkina Faso daga ƙungiyar. Za a yi taron ministocin ƙungiyar ne a Accra, babban birnin ƙasar Ghana, kamar yadda ƙungiyar ta bayyana a shafin ta na X. To sai dai wasu majiyoyin sun ce taron zai tattauna hanyoyin ficewar ƙasashen daga ƙungiyar da kuma tasirin hakan akan hukumomi da cibiyoyin ƙungiyar da ke ƙasashen uku. Ƙasashen uku da ke ƙarƙashin mulkin soji sun kafa tasu ƙungiyar mai suna AES, kuma sun sanar da ficewarsu a hukumance daga ECOWAS a watan Janairun bana. To kuma da haka ne muka kawo ƙarshen labaran, sai dai kafin mu sallama ga bitar muhimman kanun su. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu na shirin yin wata ganawa da hafsoshin tsaron ƙasar nan kan kashe-kashe a jihohin Plateau da Benue da wasu sassan ƙasar.
Shugaban APC na ƙasa Dr. Abdullahi Ganduje ya bayyana cewa jam'iyya mai mulki na ƙoƙarin samar da tsarin da 'yan Najeriya mazauna ƙasashen waje za su kaɗa kuri'a a zaɓe. Gwamnan jihar Kaduna Uba Sani ya ɗora laifin rashin ci gaban yankin Arewa kan gwamnonin yankin. A ƙasashen ƙetare, ƙungiyar tattalin arzikin ƙasashen Afirka ta Yamma ECOWAS ta ce za ta gudanar da wani taro na musamman kan ficewar ƙasashen Nijar, Mali da Burkina Faso daga ƙungiyar. To a madadin dukkanin wanda suka taimaka labaran ya zo muku, da ni Fatima Muhammad Adam da na karanto nake cewa mu huta lafiya.